Assalamu alaikum warahmatullah ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. So akwai kyakkyawan labari dangane da Paws airdrop. So a wannan bidiyon akwai takaitaccen update wadda ya kamata kowa ya sani, because ana daf da a fara TGE, ma'ana token generation event na Paws. Kamar yadda kuke gani, idan kuka shigo official page na Paws a Twitter, so za ku ga cewa a nan sun yi posting, ok, kwana 2 da suka wuce, 2 days. Ok, sun ce a nan "The ticker is Paws", sai suka sa 18/03/2025. So ma'ana hakan yana nuna cewa za a yi TGE, za a shiga kasuwa na Paws a 18 ga watan uku 2025. Wannan kenan. Sannan daga ƙasa nan sun yi magana suna cewa "Claim will be available via paws.community", ma'ana za a yi claiming a cikin wannan site da ake ce ma paws.community. A ƙasa suka ce "Paws hasn't been listed yet", so har yanzu fa ba a yi listing ɗin Paws ba. Okay, "Do not interact with any website or contract stating otherwise." So sun ce kada ka kuskura ka yi alaƙa da wani website ko kuma wani contact address, okay, because har yanzu Paws ba yi listing ɗin shi ba, wadda idan ka yi hakan zai iya janyowa if scammers ne, okay, su kwashe maka abun airdrop ɗinka na Paws. So suna jan kunne ne a nan kenan. Haka zalika idan kuka shigo wannan shafin mai suna 1024 OX, wanda shi ɗaya ne daga cikin membobi na Paws airdrop, ok, za ku gani Solana and Paws. So a nan ƙasa za ku ga yayi posting tun a kwana ɗaya da ya wuce. A nan yana cewa 13 days left until Paws TGE, saura kwana 13 a yi TGE na Paws. A nan ya ƙara posting ya ce "12 days left Paws TGE, love you all." Ok, duk wani update yana kawowa a nan. Sannan a nan kuma ya ce "Paws pre-market is launching soon on Bybit." So ana dab da a fara pre-market kasuwancin Paws kafin a shiga ainihin kasuwa, kafin a shiga ainihin TGE, za a fara siya da saida Paws, ok, a pre-market a cikin kasuwar Bybit Exchange. Ok, sa'annan a nan ya ƙara posting ya ce "March 7th pre-market Paws on Bybit, ok, 10 a.m. UTC, I ready here." So a nan da ya ƙara kaman tabbatar da cewa, ok, 7 ga watan March, ok, yau kenan da nake bidiyon nan, za a fara pre-market na Paws a cikin Bybit. Lokaci shine ƙarfe 10, ok, AM UTC. So guys, wannan shine takaitaccen update dangane da Paws airdrop. So kowa ya zama shiri, Allah ba mu sa'a. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.